Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa yunwar da ake fama da ita a Najeriya zai iya tsananta a shekara ta 2025, inda aka yi hasashen cewa akalla mutum miliyan 33 ne za su iya shiga yunwa a shekara ta baɗi. A Najeriya a yanzu sun kai kusan kimanin miliyan 223 a rahoton wanda Kadiri Harmonize ta yi a ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana haka. Da rahoton ya hasashen cewa 'yan ƙasar akalla mutum miliyan 33 ne za su fuskanci yunwa. Rahoton ya ta'allaka hasashensa ne kan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi da rikice-rikice a wasu yankuna na arewacin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa tsananin Oktoba zuwa Disamba shekara ta 2024, kimanin mutane miliyan 25 da ake hasashen za su yi fama da yunwa, duk da cewa lokaci ne na kakar girban amfanin gona. A jamhuriyar Nijar, a yankin Tillaberi, yara kimanin 53,000 ne ba sa zuwa makaranta dalilan rashin tsaro, duk da kasancewar jami'an tsaro na FDS da kuma sintirin da suke yi a yankin. A Torodi kaɗai, rahotanni sun ambato cewa sama da makarantu 100 ne aka rufe a dalilin matsalar rashin tsaron. Yankuna kan iyaka da Nijar da Burkina Faso suka fi fama da wannan matsalar. Yankunan da ke ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Sai dai kuma dakarun tsaron ƙasar na ƙoƙari wajen ganin kwanciyar hankali da zaman lafiya sun dawo da za su ba da damar ci gaba da karatu a yankunan. Sojojin Chadi sun kashe 'yan ƙungiyar Boko Haram da dama. Shugaban ƙasar Chadi ya shaida manema labarai a yankin tafkin Chadi cewa sojin ƙasar Chadi sun yi sanadiyar mutuwar mayaƙan Boko Haram da dama da kuma jikkata wasu a hararen da suka kai wa ƙungiyar ta sama, kamar yadda shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya rawaito. Deby ya shaida manema labarai a yankin tafkin Chadi cewa sun kai hare-hare ta sama da dama akan wuraren da abokan gaba suka yi sanadin mutuwar mutane da dama. Idris Deby, wanda aka yi hira da shi yana sanye da kakin soji, ya ce shi da kansa ya kaddamar da farmakin tunkarar mayaƙan Boko Haram waɗanda suka kai wa sojojin Chadi hari a watan da ya gabata a yankin yammacin ƙasar kusa da iyaka kan Najeriya. Gwamnatin Chadi ta sha alkashin kawar da Boko Haram a lokacin da ta kaddamar da farmaki a ƙarshen watan Oktoba, bayan da mayaƙan ƙungiyar suka kashe mata sojoji kusan 40 tare da jikkata wasu da dama a wani samami da suka kai a wani barikin soji. Wannan farmaki ba wai don tabbatar da zaman lafiyar al'ummar mu kaɗai ba, har ma da farauta da kuma kawar da ƙarfin ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda da suke da alaƙa da wajen yaƙi da barna a ƙasar. Kamar yadda Firaministan ƙasar na wucin gadi Abdulrahman Biremi ya bayyana manema labarai a makon da ya gabata. A cikin faffaɗan ruwa da fadama, tsibirin yankin tafkin Chadi marasa adadi sun zama maɓoya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram, waɗanda ke kai hare-hare akai-akai akan sojojin ƙasar da fararen hula. Ƙasar Chadi da makwabtanta Najeriya da Nijar da Kamaru sun kafa rundunar ƙasa da ƙasa mai ɗauke da sojoji kimanin 8,500 a yankin a shekara ta 2015 domin tunkarar 'yan ta'adda. Ƙungiyar Boko Haram ta ƙaddamar da hare-hare a Najeriya a shekara ta 2009, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 40,000, kuma ƙungiyar ta yaɗu zuwa ƙasashe makwabta. A watan Maris ɗin shekara ta 2020, sojojin ƙasar Chadi sun yi asara mafi girma ta kwana guda a yankin, lokacin da sojoji kusan 100 suka mutu a wani samami da suka kai a gaɓar takin Bohoma. Gwamnatin Najeriya ta ce tana yabawa da jajircewa 'yan ƙasa a daidai lokacin da ake fama da matsaloli a sanadiyar gyare-gyaren inganta tattalin arziki da ƙasar suka bullo da shi. Ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Wale Edun ne ya bayyana haka a lokacin da yake yi wa kwamitin harkokin kuɗi na Majalisar Dattawa jawabi, kamar yadda tashar talabijin na Channels ta rawaito. Ya ce an kusa gama da shan wahalar da ake sha, domin a cewarsa an fara ganin nasara a gyare-gyaren da aka ɗauko. Manyan gyare-gyaren guda biyu su ne farashin man fetur da kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda yanzu ya ce an fara ganin haske. Ya kuma ce yana ganin akwai buƙatar mu ƙara jajircewa bisa abubuwan da suka jure domin samun wannan nasarar. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin Sanata Sani Musa sun zauna ne domin sanin ko gyare-gyaren da aka ɗauko suna aiki. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasar ba ta damu da wane ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala Amurka ba. Sai dai kuma gwamnatin Iran ɗin ta yi kira ga nasarar Trump da wata dama ga Amurka ta nazarin abin da ake kira manufofinta marasa kyau na baya domin ta gyara.
Donald Trump dai ya ɗauki mataki tsaurara kan ƙasar ta Iran lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Gwamnatin Najeriya ta bayar da sanarwar cewa daga yanzu kyauta za a riƙa yi wa mata tiyatar haihuwa, wato Cesarean section, wanda aka fi sani da CS. A duk faɗin ƙasar nan babu inda za a ƙara karɓar kuɗi. Ana ganin wannan al'amari a matsayin wani muhimmin mataki da zai taimaka wajen rage yawan mace-macen mata wajen haihuwa. Haka kuma a wani gefen ana tunanin matakan zai taimaka wajen magance wahalhalu da kashe maƙudan kuɗaɗe da ake fama da su yayin duk da ake buƙatar yi wa mace tiyatar haihuwa. Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa yunwar da ake fama da ita a Najeriya zai iya tsananta a shekara ta 2025, inda aka yi hasashen cewa akalla mutum miliyan 33 ne za su iya shiga yunwa a shekara ta baɗi. A Najeriya a yanzu sun kai kusan kimanin miliyan 223 a rahoton wanda Kadiri Harmonize ta yi a ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana haka. Da rahoton ya hasashen cewa 'yan ƙasar akalla mutum miliyan 33 ne za su fuskanci yunwa. Rahoton ya ta'allaka hasashensa ne kan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi da rikice-rikice a wasu yankuna na arewacin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa tsananin Oktoba zuwa Disamba shekara ta 2024 kimanin mutane miliyan 25 da ake hasashen za su yi fama da yunwa, duk da cewa lokaci ne na kakar girban amfanin gona. A jamhuriyar Nijar a yankin Tillaberi yara kimanin 53,000 ne ba sa zuwa makaranta dalilan rashin tsaro, duk da kasancewar jami'an tsaro na FDS da kuma sintirin da suke yi a yankin. A Torodi kaɗai rahotanni sun ambato cewa sama da makarantu 100 ne aka rufe a dalilin matsalar rashin tsaron. Yankunan kan iyaka da Nijar da Burkina Faso suka fi fama da wannan matsalar. Yankunan da ke ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Sai dai kuma dakarun tsaron ƙasar na ƙoƙari wajen ganin kwanciyar hankali da zaman lafiya sun dawo da za su ba da damar ci gaba da karatu a yankunan.